Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Randar cikin ɗaka, kashi na 19. Yau fa amarya ce ke, dole mu gyara ki sosai. Amma kafin ki tafi, kada ki manta ki bani lambar Adiyan ɗina. Da, gaba na ya buga da ƙarfi. Na juyo da sauri ina kallonta, masoyina Adiyan. Kalmar nan ta ƙara nuni a cikin zuciyata kamar ƙarar ƙaho. Hasina tana murmushi ta ce, "Ke ce kika ce ya dace da ni, shi sa tun kafin na gan shi na ji ya mamaye zuciyata. Na san ƙawata ba za ta taɓa zaɓa min ragon namiji ba." Ta ƙara shi da dariya mai daɗi. Na ji wani ɗaci da ɗaurewar zuciya, a hankali na furta. Ba ni da waya yanzu. Dama lambarsa a wayata take. Ayya, ta ce, amma ina san a gidan nan ba za a rasa wanda ke da lambarsa ba ko? Na ɗan karkatar da kai na ce, ban sani ba. Ta yi murmushi ta ce, Allah ya baki haƙuri Nihila. Ke ce fa kika ce za ki haɗa mu ba ni ba. Banza na yi mata. Har abincin da nake ci na kasa ci gaba da ci. Ta dube ni da kulawa, ta dafa ni a hankali ta ce, Nihila, na lura da wani ɓoyayyen raɗaɗi a zuciyarki. Don Allah ki bani labarin soyayyarki da Adiyan. Da yadda reshi ya juye da mujiya kika auri Mudassir. Hawaye suka gangaro a kunci na. Na ɗago a hankali, ido na cike da ƙwalla ina kallonta. Da sauri ta dawo kusa da ni tare da gungumata tana buga bayana a hankali cikin sigar rarashi. Muryarta cike da rauni ta ce, Tun lokacin da kika furta, na gane kina cike da ƙunci. Tabbas akwai tabo a zuciyarki. Na gane hakan ne sakamakon kalamanki. Na ɗago a hankali na ce, gaskiya ne wannan, ni da Adiyan mun so junanmu. Har yanzu Adiyan yana so na. Duk fafutukan nema na da shi aka yi. Amma tun da na yi aure, na saka zuciyata na bar shi kuma zan so mijina. Me yasa biki aure shi ba? Ƙaddara Hasina. Tun farko haka Allah ya rubuta a littafin ƙaddarar mu ni da shi. Duk san mu da juna tunda Allah bai rubuta za mu zama inuwa guda ba, dole mu haƙura. Hasina ta sauke numfashi, fuskar ta cike da damuwa ta ce, amma ko zan san menene mafari? Ban ɓoye mata komai ba na tarayyar mu. Haɗuwar mu da yadda Umma da Hajja suka hana abin, har zuwa auren mu da ya MD da kuma yadda Adiyan ya dawo rayuwata bayan aure. Na ƙara shaida gunjin kuka, numfashina kamar zai sauka. Ta ƙara rungume ni sosai a jikinta kafin ta ce, tabbas an shiga haƙƙinku, amma hakan ba yana nufin shiga ku wani hali ba. Allah ya sauya miki da ya MD ne, wataƙila shine alkhairi a gare ki. Ke ba kuma wataƙila ba alkhairi ba ce a gurin Adiyan ɗin. Ki yi haƙuri kuma ki so mijinki ki masa biyayya. Allah ba zai bar ki haka ba. Na sani Hasina, shi yasa har gobe nake ƙara tusa ya MD a zuciyata. Ba dan wai bana son sa ba ne, zuciyata na ƙaunarsa. Kawai dai shaƙuwar mu bata fayyace soyayya mu ba sai daga baya. Sanan shi Adiyan ya furta yana sona. Shi ko ya MD kullum a matsayin yaya da ƙanwa miki. Haka Hasina ta ci gaba da rarashi na tana share mini hawaye na. Tabbas har gobe ina kallon ki a matsayin ƙanwata kuma mafi soyuwa a zuciyata. Kamar daga sama muka ji sautin muryar ya MD a masarrafar sautukan mu. Da sauri na ɗauke kaina daga cikin Hasina na zuba mata na mujiya. Yayin da Hasina ma sai da ta dafe ƙirji. Na dinga kallon sa har zuwa lokacin da ya ƙaraso tsakiyar falon ya duka gabana. Na sani bana zuciyarki Nihila. Na san Adiyan ne a zuciyarki kamar yadda shi ma har gobe bai daina ƙaunarki ba. Sannan idan biki manta ba, dama akwai alƙawarin da na ɗaukar miki cewa auren mu aure ne na shekara guda domin na barki ke ma ki cika muradin zuciyarki. Hawayen idanuwa na suka ƙara tsinkewa. Na saka hannuna tare da rufe bakina da kuka ke son fin ƙarfina. Ban ce haka ba. Na sani ina ƙaunar ka ya MD kuma. Na yi shiru ban ƙarasa ba sakamakon dakatar da ni da yayi ta hanyar ɗaga mini hannu. Ya miƙe tsaye taku ɗaya zuwa biyu yayi, ya juyo ya ce, Nihila, ni ma ina ƙaunarki, ƙauna irin ta ‘'yan uwantaka. Babu wacce na fi ji da ita a dangi sama da ke. Na san dama da wuya a ce za ki so na so na aure. Duk da ni na yi ƙoƙarin kamanta hakan, amma na ga ke ma ba nan ba ne a gabanki. Duk da cewa daga bakin ne mu sulhunta, mu ci gaba da zama a tare ni ne na boɗare. Ba wai don bana ƙaunarki ba, sai domin ina son burinki ya cika na muradin zuciyarki. Kuka na ya ƙara tsananta. Ina girgiza kai da ƙyar na iya furta. Babban kuskuren da zaka min shine na rabuwa da ni. Muddin kace zaka rabu da ni, to wani babban al'amari ne zai faru. Na ci gaba da kuka yayin da ya zuba mini ido. Da alamu tunani yake akan furuci na ko kuma son gano me kalmar da na faɗa take nufi. Hasina ta miƙe tare da ƙarasa gaban ya Emily ta ce, kar ka yanke hukunci lokacin da ranka yake ɓaci. Idan tunani ya gushe hankali ne ke maido shi. Ya MD, Nihila ba taɓa nuna min tana ƙin ka ba a zaman da muka yi tun dawowarta. Magana ta guda a kanka ne. Ba taɓa mini magana Adiyan ba sai a yau. A yau ɗin ma ce min tai tana so na aure shi.
Da sauri ya kalli Hasina, wacce ita ma shi take kallo. Eh, maganar da na faɗa maka haka take. Nihila na ƙaunarka ya MD, ka manta da komai. Ka rungumi matarka, insha Allah akwai albarka a zamanku. Ya girgiza kai kawai ya doshi hanyar fita. Na ƙara fashewa da kuka. Hasina ta zo ta rungume ni tana rarashi na. Ita kanta kukan da nake sai da ya saka ta hawaye. Umma. Tun ranar bata ce ko ina ba, domin ta ce sakin da ya mata na iska ne. Zamanta gidan ba wanda ya isa ya hana, domin 'ya'ya gare ta guda biyar, yau ta je ina. Tana gani inna ta bar gidan tana mata Allah ya isa, wai ita ce silar da ta rabu da mijinta. Ita dai ta kaɗa kai da cewa, ke ce 'yar wahala da zaki bar gida kina da 'ya'ya uku da shi. Ni kam sai dai mutum ya mutu tsabar bakin ciki idan sai na bar gidan nan. Zaman 'ya'yana zan yi, ba shege da ta isa ta hana. Inna kuwa ta ce, ke ce mara zuciya, ko da yake dole ki zauna tunda dai da nan ɗin kika dogara, ba ki da wata mafakar da zaki raɓa. Dole a liƙe a bige da zaman 'ya'ya za a yi, yaran da kowace tana gidan miji, tsaba son zuciya da hauka. Ni kam ina da wurin zama, na sakata na wala ba kamar ke ba. Ai maganar nan ta yi wa Umma ciwo, duk da gaskiya ne inna ta faɗa. A yanzu idan ta ce za ta tafi, ba ta da takamaiman gurin zuwa. Ko ƙauye ta je, ba ta da mafaka sai dai ta rakwaɓa. Domin gadon nata ta sayar, kuɗin sun ƙare gurin malamai da 'yan tsibbu. Haka inna ta fita ta bar Umma da cizon ɗan yatsa. Sai dai rashin kwanan baba gida yanzu ya ɗaga mata hankali, ta rasa ina yake zuwa ya kwana. Da farko ta yi tunani saboda ya sake ta ne ya ƙaurace wa gidan. Amma daga baya ta lura tabbas da wata a ƙasa. Ta ya kusan sati 2 baya kwana, ko ya zo fisha ya fita, domin ko ɗakinta baya zuwa. Ko a tsakar gida ya ganta baya kula ta. Da abin ya fara damunta ta koma wurin boka. Na yake sanar mata ai mama ce ta yi gida kuma can yake wurinta. Ranar ta yi kuka da iface-iface, nan ta ce tana so boka ya raba su. Idan da dama ma ya haukatar da maman. Na ya ce aiki zai yiwu amma sai ta ajiye 200,000. Umma ta fara zara ido domin ko 10,000 ba ta da magani. ‘Yan kuɗin nata da su take yin cefane, dan baba ya daina bata ko sile, dan ma suna da ragowar shinkafa da sauran hatsi, da tuni ta gayyara. Boka, yanzu ya za a yi? Ba ni da kuɗi har haka yanzu. Ki je, idan kin samu sai ki dawo a miki aikin. Nan ta fara zare ido. Boka, ko za a fara ne? Wallahi idan aiki zan biya. Nan fa ya ce bai san zance ba, sai ta ajiye kuɗi za a fara aiki. Haka ta dawo gida ranta a jagule. Tana neman hanyar da za ta samu kuɗi har 200,000. Da fara ta fara tambayar yaranta, duka suka haɗa mata 50,000 da ƙyar, domin ƙarya ta masu cewa kayan abinci za ta siya babu, kuma babansu ya yi banza da ita. Ganin ta samu 50 ta cewa Amal ta samo mata ko 100,000 ne hannun Muzammil. Ta ce mutumin da baya kula ta, ta zai bata kuɗi har haka? Ta dinga mata daɗin baki cewa idan ta samu za ta bata ne a yi mata aiki domin karkato da hankalinsa gurinta. Ta amsa da to, ba domin za ta amso ba, sai don ta rabu da ita da maganar. Ta san Hajja kawai ta isa ta saka a mayar da ita ɗakinta. Ganin babu wani sauyi, Amal bata amso ba, sai ta kira dillaliya wai ta sayi duka kayan ɗakinta. Dama sababbi ne wanda Amal ta saya mata da kuɗin da aka bata lokacin da aka kai Nihila. Katifa ce kawai banda ita, amma gado, durowa, miro da kujeru duka ta taya 70,000. Kaya masu kyau sababbin sun kai 300,000. Kuma wannan ɗin ba su ji jiki ba. Ta ce ko 100 ne ta saya, ta ce ta ƙara 10,000, 80,000, idan ba ta saya ba tafiya za ta yi. Ganin dillaliya da gaske tafiyar za ta yi, haka ta sayar da kayan ta bata 80,000 suka kwashe lokacin Amal na sashen Hajja. Ta haɗa kuɗi 130,000 kenan. Dillaliya na tafiya ta ɗaure kuɗinta a kwagiri ta fice daga gidan. A mota suka haɗu da wasu maza biyu inda ake ta hira. Ɗayan ya ce akwai abin da yake yi wanda idan mutum ya saka 5,000 za a bashi 10,000. Idan mutum ya saka 10,000, 20,000 za a bashi. Ka saka 20,000 ka kwashi 30,000 kuma a minti 2. Umma ba da ita ake hira ba, amma ta tsoma baki. Yaro, a ina ake wannan abin? Mu ne ke yi, amma ba a iya yi a mota sai wuri mai ƙasa. Ai ko ina so idan da gaske kake. Da gaske ne mana. Direba, nan za mu sauka. Ya saurin faɗa wa direba, wanda ya fara ƙoƙarin samun inda zai yi fakin. Yana tsayawa ya ce, Umma ma ta fito a nan. Nan suka biya shi kuɗinsa. Umma ta ciro kuɗi tare da zaro 1,000 ta miƙa wa direban akan ya ɗauki kuɗinsa ya bata canji. Su biyun suka kalli kwagirin Umma tare da tafawa da alamun yau tarkonsu ya kama musu babban tsuntsu. Wuri suka samu can baya inda ba mutane sosai, sannan akwai ƙasa suka duka. Ɗaya daga cikin mazan ya rubuce-rubuce, ya ce Umma ta kawo 5,000 ta rintsa ido na minti 2. Haka ta yi, aiko tana buɗewa kuɗi suka koma 10,000, aka ƙara 10,000 suka koma 20. Na fa Umma ta fara murna da farin ciki.
Aka yi na 50,000 ta ga 100,000. Umma har da rawa tana ta saka musu albarka. Kamar ta tafi sai kuma ta ce, amma idan na bayar da 130,000 nawa zan gani? 260,000. Kai, to wallahi bari na bayar, dama dukansu ne. 1,000 da na bawa direba, dama na sauko ta ne saboda mota. Haka ta ciro kuɗi duka ta basu, sai canjin 800 da ta ajiye wannan a ciki. Suka ce yanzu sai ta rufe ido aƙalla na minti 10 saboda kuɗin suna da yawa. Tana dariya ta ce ai ko na minti 20 ne za ta yi muddin za ta samu wannan kuɗin. Haka ta rufe idanuwanta. Tare da tsugune idanuwanta rufe, tun tana jiran a ce buɗe ki gani ta ji shirin yayi yawa. Da ta gaji dai ta ce bari dai ta buɗe ko da 200,000 suka kai ai ta gode, tunda ta lura minti 10 bai cika bane tunda ta ji shirin. Tana buɗewa ta ga wayan ba mutane ba kuɗi. Ta miƙe da sauri tana dube-dube amma wayan. Ta ɗaga hannu tare da kurma wani uban ihu ta zube a wurin asume. Allah ya ƙara. Amal tunda ta dawo daga sashen Hajja bata ga Umma ba. Ta dinga kallon ɗakin da tunanin ina kuma Umma ta kai kayan ɗakin. Tunawa da ta yi ta tambaye ta 100,000 yasa ta ji a ranta ta sayar da kayan. Ta ɗaga kafaɗa ta taɓe baki alamun kanta ta yi wa. Ta shiga kicin. Ganin babu abin da ta dafa, ta ɗaura masa shinkafa da wake mai da yaji. Ganin akwai mai sannan ga kuma da kakken yaji. Kuwa da ta kammala wanka ta fara yi, ta ɗaura alwala ta yi sallah azahar sannan ta ci abinci. A lokacin Umma bata dawo ba, ta saba fita dama ba ta faɗawa. Hakan ne yasa bata damu ba, ta yi kwanciyarta bacci ko ya awon gaba da ita. Wajen 5 na yamma ta farka. Bayan ta yi sallah ta yi shiru da tunanin ina Umma ta ji yau har ƙarfe 5 tun safe. Hankalinta bai tashi ba sai da ta gama gariba ta doso. Waya ta ɗauka ta kira ‘yan uwanta cewa ko ta je duka suna sanar mata bata je gidajensu ba. Tana niyyar tashi ta faɗo wa Hajja, ta ganta ta shigo jikinta duk ƙasa kuma a sanye. Umma ta kira sunanta. Umman bata tanka mata ba ta shige ciki. Sai dai ganin ɗakin ta wayan ya saka ta fashe da kukan takaici. Da sauri Amal ta shigo tana tambayar ta lafiya kuwa?
Amal, yau na haɗu da 'yan damfara sun damfare ni kuɗi har 130,000. Na shiga uku ni ɗahari.
Amal ta riƙe baki cike da mamaki tana faɗin, ban gane an damfare ki kuɗi ba. Umma ta sake sakin kuka da cewa,
na kulle kuɗi na 130,000, yaran nan suka haɗa mini 50, na sayar da kayan ɗakin nan 80, amma wasu shegun yara samari suka damfare ni suka gudu da kuɗaɗen.
Ta kuma sakin kuka irin na tsantsan damuwa da takaicin nan. Yanzu Umma kayan ɗakin nan kika sayar 80,000? Tare da kifa muka je muka saye su. Shine kika sayar da su a banza har haka? Don ubanki yanzu da damfarar da aka min zan ji ko da tuhumar da kike min. Mai afkuwa dai ta riga ta afku tuni. Ni ta yadda kuɗina za su dawo nake neman mafita. Tunda kin kai wa kattin banza sun damfare ki, to mafitan me ni zan iya baki? Ke kika san inda kika kai su? Ai gobe ma rana ce zan kuma samun kuɗi ki ce na saya miki kayan ɗaki kika ko zan saya. Fu ta fice daga ɗakin. Umma kuwa ta ci gaba da kukanta. Tana da na sanin biye waɗannan samari da tai. Gashi yanzu sun kai ta sun baro ta. Mama. Zaman gidan tana jin daɗi ƙwarai, tana cikin kwanciyar hankali. Sai ta ƙara haske da kyau har da ƙiba ma. Baba yana kula da ita sosai, komai ya samu ita ya sani. Gan duk kayansa ya gama kwaso su, kuma bai da niyyar komawa ta ce, wai ni baban Nihila, ya na baka zuwa gurin yaya ne? Gaskiya fa kan mu shiga haƙƙinta ita ma. Ai waila ki baɗa har kawai. Baƙin halinta ya ja mata tunda har Hajji ta tsane ta. Kuma dama ni ma jinta nake tamkar ƙaya a maƙogwaro. Allah ya kawo ƙarshen zaman mu mun rabu. Mama ta ja salati tare da faɗin, me yayi zafi haka? Shi ba wuta ba malam. Ne ya bata labarin komai. Mama har da hawayenta ta ce, Allah mai iko, to Allah ya kyauta musu aniyarsu kuma ta bi su. Allah ya gani ba ni da haƙƙi a kansu, shi yasa asirin su ke tonuwa tun a gidan duniya. Allah ya shirye su idan masu shiryuwa ne, to amin dai. Amma ya an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Haka mama ta ci gaba da kula da baba. Gashi tana son ganin Nihila, amma ta danne zuciyarta. Ta sani wata rana za ta zo, yanzu ma akwai dalili ne. Sana'arta ta kuli kuwa ta ce ba za ta daina ba domin ita ce ta gada. Amma yanzu sabon tsari ne. Zuwa ake ana amsa, 'yan sari haka gari-gari tana aikawa. Wanda baba ne ya mata hanya da kuma taimakon ƙaninta Kawu Bala. Nihila. A ranar na ci kuka sosai, haka Hasina ta dinga rarrashi na. Da amma ta shigo ta ce kukan me nake? Ba shiri na shiru. Da ta matsa tana son ji, Hasina ta ce, wai mama na tana. Ta dafa kafaɗa ta da cewa, ki kwantar da hankalinki Nihila, za ki je wurin mamanki. Amma abanku ya ce a bari ku koma ɗakunan ku. Idan hankalinki ya kwanta, sai ki je ki wuni. Idan ma kwana zaki sai ki kwana tare da mamanki.
Amma ba yanzu ba, sai kin kwantar da hankalinki. Na yi murmushi tare da gyaɗa kai kamar wata ƙadangarwa. Abubuwan da ta dafa min duka sai da ta bani na ci. Ta ce ba zan ci wani abincin ba, su zan ci. Tun ina jin daɗin su har suka fita kaina. Haka ta haɗa mini wasu da yawa, wai idan na je gidan na ci gaba da ci. Ranar da daddare, Abba da kanshi ya ɗauke mu ni da Amal ya kai mu gidanmu. Muka iske an gyara komai, domin tun jiya ashe Abba ya sanar da ya Muzammil ya sa ma'aikata su gyara mana komai. Abban bayan mun zauna a falo ya mana faɗa sosai ni da Amal, tare da ƙara faɗin zumunci abu ne mai matuƙar kyau, bai kamata muna wasa da shi ba. Sannan mu kyautata wa mazajenmu, mu riƙe amanar su. Muka masa godiya sosai. Hasina ta kai mini kayana ɗakina, sannan ta fito muka rungume juna. Har da hawayenta ta fita, domin Abba ne zai sauke ta a gida, ya ce mazajenmu suna nan zuwa. Ɗakina na shige na bar Amal a falo. Bayan na yi sallar isha'i ban fito ba, na buɗe ledar dambun kazan da amma ta mini, duk da haɗin magani ne a ciki haka na ci sa sosai. Na buɗe firij ɗina na ga an zuba ruwa har da lemuka. Na ɗauki kwalin lemo ɗaya na tsiyaya a kofi na sha. Sannan ruwa ma na ɗauka na zauna na sha. Na je na tura ƙofa ta na kwanciya ta. Sai na juye kawai nake na kasa bacci. Na dinga kallon ɗakina, ashe da rabon zan dawo cikinsa. Tun ina jiran zuwan ya MD har bacci ya kwashe ni bai shigo ba. Tsakar dare da na farka fitsari ne mamakin har lokacin da ban gan shi ba. Kenan bai zo ba? Na tambayi kaina ganin ba ni da amsa. Dole kanwar naki na faɗa toilet tare da fitsari. Bayan na yi tsarki na fito. Kasa kashe wutar ne na dinga juyi gabana na faɗuwa. To me yasa ya MD bai so a jiya ba? Haka kawai na ji hawaye na bin kunci na. Tun daga lokacin bacci ya ƙaurace wa idanuwa na aka kira as-salatu. Adiyan tun bayan saukarsa ƙasar yake fama da ciwo. Momi ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta kai shi asibiti har gado aka bashi na tsawon kwanaki 5 yana jinya. Hankalin Momi ya tashi matuƙa lokacin da likita ya sanar da ita Adiyan ya kamu da ciwon zuciya. Maganar ta girgiza ta sosai, amma sai bata nuna masa ba, ta ci gaba da bashi kulawa har zuwa lokacin da suka koma gida bayan an sallame su daga asibitin. Ranar suna zaune a falo, ta tasa shi gaba akan sai ya ci abinci sosai, domin tun da ya dawo baya son cin wani abu mai yawa. Ta dube shi duba na tsanaki kafin ta ci. Shin Adiyan, ka yarda da Allah? Da sauri ya ɗago jin furucinta. Ya ƙura mata na mujiya yana neman ƙarin bayani daga gare ta. Ba tare da ya amsa mata tambayar ba, cikin sauti ta kuma cewa, Adiyan, tambayar ka fa nake. Momi, na ji tambayar taki ce wani iri. Wani irin kuma na yarda da Allah? Eh mana, na yarda da shi sosai ma kuwa. Anya kuwa Adiyan ka yarda da Allah? Wai momi menene? Dan Allah ki sanar da ni. Ta kau da kai cike da takaici kafin ta iya farta. Da a ce ka yarda da Allah, to da za ka yarda da ƙaddararsa mai kyau ko akasin haka. Amma ban san me yasa ba, ka ki tsaye da hankalinka wuri guda. Ka tada hankalinka, ka ɗaura kanka cuta. Haba Adiyan, kana da lissafi kuwa? Ita tana can ɗakin mijinta, ta manta da wani Adiyan. Balantana labarinsa. Amma kai kana nan, ka hana zuciyarka saka yau. Haba dan Allah, ko kuwa ni ce da kake yi wa haka? Wasu ruwan hawaye masu kauri suka shiga tseren gudu a kuncinsa. A hankali ya ɗago yana kallon Momi, wacce ita ma shi take kallo ranta a ɓace. Ba ni na ɗora wa kai na ƙaunar Nihila ba, komai ya faru da ni daga Allah ne. Har da ɗaura wa kai Adiyan. Domin masu iya magana na cewa idan so cuta ne to haƙuri magani ne. Da a ce ka sa wa zuciyarka tawakkali ka haƙuri da yarinyar nan, da duk haka bata faru ba. Abin yana damuna ba tun yanzu ba. Na yi maka kawaicin na ƙara amma ka kasa haƙura. Na gaji Adiyan, zan kuma cire hannuna a lamuranka muddin ba za ka haƙura da Nihila ba, ka fawwala wa Allah komai. Ya share hawayensa tare da yin wani murmushi na gefen baki. Kana ganin sa ka san yaƙe ne kawai ya ce, Momi, ki min afuwa. Na san kin yi ƙoƙari matuƙa a kaina. Sannan Nihila, ni na cire ta a zuciyata tun daga ranar da na damƙa ta a hannun mijinta da 'yan uwanta. Sannan na san na damu daga baya, amma tun da kika ga na zo nan, to na cire ta ne daga rayuwata. Na bata da zaɓin iyayenta, kuma ina mata fata da addu'a rayuwa mai kyau tsakaninsu. Na ji maganganunka duka Adiyan, amma hakan ba zai saka in yadda ba muddin baka aikata abu guda ba. Me kike so na aikata Momi? Wallahi ko menene ki faɗa a shirye nake domin na gyara rayuwata. Ta ɗan yi murmushi tare da dawowa kusa da shi ta dafa shi. Adiyan, ina so ka yi aure. Aure Momi? Ƙwarai aure. Shine kawai za ka yi na da dukkan maganarka. Sannan kana cin abinci sosai. Murmushi yana kallon Momi ya ce, zan yi aure Momi, amma sai idan zaki zaɓo min matar da kike ganin ta dace da rayuwata. Ni kam a yanzu ba ni da zaɓi. Haba Adiyan, ni dai baka dama ka zaɓi duk macen da kake so a faɗin Najeriya. Ko da a wata ƙasar ne baka da damuwa.
Yake shingiɗar da kansa bisa kafaɗan Momi tare da lumshe idanuwa kaɗan. Momi, na baki wuƙa da nama. Ki zaɓa min duk mace da kika ta dace da rayuwata, ba ni da sauran zaɓi. Kidan dai ba za ka manta da waccan yarinyar ba? Da sauri ya buɗe ido tare da kallonta. Wallahi ba haka nake nufi ba Momi. Ba na kula mata, ke shaida ce, kuma ni ban san wa zan zaɓa ba, ban san kowa ba. To shikenan, zan duba maka yarinya mai nutsuwa ko a dangi ce. Insha Allah ba za ka daɗe ba za ka yi aure. To Momi, ina godiya, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairinsa. Ya amsa da amin. Haka ya ci gaba da rayuwarsa da mominsa, yayin da ita kuma ta dukufa nema masa matar da ta dace da tsarinsa. Gefe guda kuma yana gudanar da kasuwancinsa yadda ya kamata. Fara. Tun ranar da ta fita tana kuka sakamakon ɓacin ran da MD ya saka mata, bata kuma waiwaye gidan ba. Ta koma gidansu tare da zayyane wa Aminta komai. Inda ta kama ta ta zaunar, dama baffanta ya yi tafiya, hakan ya sa ta miƙe ƙafar zama. Duk da tana yawan tunanin MD da jin zafin suna gida ɗaya tare da Nihila, amma Aminta na ƙara zuga ta da ɗaura ta a gadar zare. Wannan ne ke wanke zuciyarta da ganin kamar a yanzu ta fi ƙarfin MD. Hakan ya sa kanta ya ƙara girma da rawa. Abin da bata yi ba ta fara yanzu. Kula maza da samari a chatin. Tana kwance saman gadonta a ɗakinta da ta yi 'yan matanci. Ba ta aikin komai saboda suna da 'yan aiki. Hatta yaranta yanzu ba ta musu uban komai. Mai aiki ke shirya su su je makaranta. Jinta take yi tamkar yanzu ne take 'yan matancin. Hisham saurayin ƙawarta ne Samha, wacce ita ma bazawara ce. Rana suka zo gidan tare, ta samu lambarsa ne sakamakon kiran da Samha ta yi a wayarsa lokacin da za su zo. Shi ne bayan sun tafi sai bin lambar ya mata magana. Kamar wasa sai suka saba da Hisham, ko da yaushe suna chatin da juna. Yanzu ma shi ne ya mata magana. Assalam kyakkyawa. Ta ɗan yi murmushi domin duk idan zai mata magana, baya faɗin sunanta sai dai kyakkyawa. Kuma tana jin daɗin sunan musamman yadda yake koɗa kyawunta. Wasalam mijin ƙawata. Ya saka emoji na dariya. Haba da kyakkyawa ta. Mijin ƙawarki ko dai mijinki? Ni kuma? Ta tura masa tare da emoji irin na mamakin nan. Eh mana, idan ba za ki damu ba, wallahi ina so mu haɗu. Akwai wata magana da zamu. Gaskiya ba ni da lokaci. Sannan na faɗa maka fa ina da aure. Eh na sani. Don Allah ina so mu haɗu ne ko da na minti 5 ne, na fara ganin kyakkyawar fuskar nan taki mai cike da annuri. Fara ta saki wani murmushin jin daɗi kafin ta ce, to shikenan, a ina za mu haɗu? Idan kin bani dama sai na zo har gida na ɗauke ki. To ba damuwa, gobe ƙarfe 4 na yamma za ka iya zuwa, idan ka zo ka kira ni. To kyakkyawa ta, gaskiya na ji daɗi. Idan bani akawun na saka miki ɗan wani abu, sila farin cikin da kika saka ni. Babu gaddama ta tura masa. Ko minti 2 ba a yi ba ta ji alert na 50,000. Ta yi fari da ido, haka kawai ta ji Hisham ya shiga zuciyarta. Amma har zuwa lokacin bata manta da auren da ke kanta ba na MD. Washe gari kuwa ya zo suka fita. Tun a hanya ya juyo ya kalle ta. Kyakkyawa ta, me zan saya miki? Kamar me fa? Abin da zaki ci mana. Kin ga ai ba za mu zauna muna hira babu ɗan ciye-ciye ba. Komai ka saya min zan ci. Ok, to bara mu shiga cikin gari. Wani kyakkyawan wuri ya kai ta inda ake sayar da kayan fulawa, su shawarma, donut, cake, cincin da dangoginsu. Bangare guda kuma ga masu gasa kaji nan gasassu da farfesunsu, su kifi, naman rago da na sa. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. To, ga dai Fara za ta fara aikata abin da da bata aikata ba lokacin 'yan matancinta, ko ta manta da aure a kanta? Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda ta ci gaba da kayawa. Kafin da nake cewa, assalamu alaikum.